Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabina maulana Muhammadin azka salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Da farko za mu fara buɗewa da addu'a daga Malam Makinu. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu saurari jawabi daga jagoranmu, abin koyinmu, akan abin da ya shafi bacci da ladubbansa. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu fahimta kyakkyawa da kuma aiki da abin da za a faɗa mana. Allah ya wa malamin jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fa yatafaddal mashkura.
Barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna bal allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Da farko godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, kuma ya yi mu musulmi, ya kuma ba mu wannan dama a wannan hantsi mai albarka mu gabatar da ladubban kwanciyar bacci kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana. Mu musulmi mun yi sa'a da Allah ya aiko wani Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya sa mu cikin ummatul ijaba muka amsa. Annabi alaihi salatu wassalam a komai da Allah ya tsara ya fifita nasa akan na kowa. A ƙirar jikinsa alaihi salam, mawaƙinsa Abdullahi ibn Rawaha yana cewa law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Ko da ba wata aya da taɓa sauka ba mu'jiza, kallon fuskarsa kaɗai zai baka labarin cewa wannan wani ne bayan da ake ɗauka ba. To haka kuma koyarwarsa yadda ya tsara rayuwa, ita ma ko bai ce shi annabi ba ne, duk wanda ya kalli wannan ya san annabi ne alayhi salatu wassalam. To bacci an saba yinsa tunda aka haifi mutum yake bacci. To sabo ya sa akan rafkana ba ma a kallon ni'ima ce, kuma akan yi shi a mazaunin al'ada. Amma annabin rahama da shirya sallallahu sai da ya shiryar da mu yanda abu zai kasance. Na taɓa yin alkawari wanda ina son Allah taimake ni na cika akan saƙon Annabi alaihi salam. Akwai abin mamaki, duk wanda ya gane wannan sai ya sujada. Domin duk annabawan da aka aiko alaihi salam da littafan da aka saukar musu an gurɓata su, shirka ta koma ciki. Waɗansu sun ce inna laha salisu salasa, kuma abota littafi ne, suna da Linjila amma suka juye haka. Masu attaura suka ce Uzairu ibnullahi, kaga su ma sun gurɓata, duk abu ya lalace. Kai ka ce Gini ne ɗakin mai ƙarfi irkito irfa mutane, babu inda iska take, ba inda haske yake. Annabi alaihi salam da shi ya cire wannan. To ya tabbatar da tauhidi wanda har abada al'ummarsa in dai suna kan wannan ba za su sauka daga ciki a koma a gurɓataccen addini irin wa'yancan ba. Sai mun shiga cikin ladabbansa za ku yadda da ni akan abin da na faɗa, ba wai don kuna shakka ba. Za ga duk abin da yake nasa Allah sai ya haɗa shi da tauhidi, ya gaya maka Allah ɗaya ne, kuma an tunatar da kai koyaushe. To don haka kafin mu shiga magana ladubban bacci ɗin, akwai buƙatar mu fara magana akan meye baccin tukunna. Abu na farko, su malamai masana suka ce bacci iri biyu ne. Akwai naumun ɗabi'i, wato bacci na al'ada na ɗabi'a. Akwai kuma gairu ɗabi'i, ba wanda ke na al'ada ba. Shi a nomu ɗabi'i, bacci na al'ada wanda ɗabi'a da aka gina ɗan adam a kai, shine ɗan adam yana da gaɓoɓi kamar ji, gani, furici, motsi, shafa abu ije santsi ko kaushi da makamantansu. To dukkanin waɗannan suna amfani ne ta hanyar ƙwaƙwalwa, ita ce take ba da dama waɗannan su tafi. To bacci na ɗabi'a shine waɗannan wato ƙarfin da ita ƙwaƙwalwa take da shi take ba su suke aiki, sai ta riƙe. In ta riƙe sai ta jimƙe komai, sai zama da sun daina aiki. To shine bacci. Da kanta kawai za ta yi haka. Dama a ita ƙwaƙwalwar akwai ta goshi, ita ce forebrain, akwai kuma ta tsakiya mid, akwai kuma ta ƙarshe. To ta tsakiyar ita ce take da waɗansu abubuwa kamar guda 5 ko 6. Waɗannan abubuwan akwai wanda ake kiransu tagwayen jiki ko tagwayen halittu guda 4. Sun haɗa dangantaka tsakanin ƙwaƙwalwa ta tsakiya da ta goshi ta sama. Sun haɗa dangantaka tsakanin ƙwaƙwalwa ta ƙeya ta ƙasa. Sannan akwai wata kafa mai ruwa, ita ma da Allah ya samar. Sannan akwai waɗansu ɗigo-ɗigo-ɗigo-ɗigo da Allah ya samar. Sannan akwai wata koma kamar irin ta kamun kifi da Allah ya rufe ƙwaƙwalwar da ita. To idan baccin zai zo, ita wannan komar ita ce take gajiya. Tana samun gajiya shi ke sai yiwu, sai bacci ya ɗauke mutum. Duk abin da ya taɓa ta mai ƙarfi to za ka ga mutum ya suma. In abin ya ƙarfi ma sai ya kai awanni a sume. To wannan baccin ɗabi'a. To wanda yake ba na ɗabi'a ba shine wanda rashin lafiya take kawo shi ko kuma wani abu ya bujiro masa. Ta ina yake bujirowa? Saboda jikin mutum akwai danshi a jikin ƙwaƙwalwarsa, sannan akwai kuma tiriri. To a lokacin da in mutum ya ci abinci ya ƙoshi, ya shaƙare, ya kawo ruwa isha, ya zai haɗiya mashafar turare, to a wannan lokacin wannan danshin sai ya zama ya mallake ƙwaƙwalwar. Na haka ba za ta iya wata harka yadda ake so ba. Sannan kuma wannan tururin shi ma sai ya tashi sama. To sakamakon wannan sai bacci ya rufe mutum. Saboda ka bacci na al'ada daban, bacci na ciki a ƙoshi kuma ba a motsa jiki shi kuma daban. Mafi yawan yanzu baccin wancan muke yi na cin abincin a ƙoshi, sai zo ya rufe mutum. To in ana yin haka, shi ɗan adam in ya ci abinci zai narke ya bi jiki, amma ba yanda za a yi marke gaba ɗaya.
Dole sai an samu diddiga. To nan diddigar ita kuma in ta taru ƙarshe sai ta daskare ko ta dankare, sai ta zame mutum cuta, ko kuma ta zama ta yi gobara ta ciki, ko kuma ta riɓe. To shi yasa a nan kuma ake son motsa jiki, shine yake diddigar da ita, narkar da ita, ba za ta cuci mutum ba. Amma a koyarwar Annabi alaihi salamu kuma ba tare da ka fita filin sukuwa ba, ba tare da ka tafiya a tsakiyar unguwa ba, ya tsara yadda za ka yi duk abin da yake jikinka inarke ba tare da ya cuce ka ba. Kuma kowanne da ya tsara a sarƙe ike da maganar Allah ɗaya da maganar ƙiyama, kuma sai ka samu lada. Shi haka ya tsara alaihi. Amma yau tun da ba maganar motsa jiki muke ba, kawai to mun taɓa na ba mu, ba zan yi magana akan wannan ba. Salam. To wannan shine bacci. To sai fa'idar da bacci yake da ita. Yana da fa'ida guda biyu. Fa'ida ta ɗaya shine gaɓoɓin ɗan adam za su yi kawai kuma za su huta daga wahalhalu da gajiya ta rayuwar yau da gobe. Sannan alhawas da ji da gani da ɗanɗano da furci da shafawa, su kuma za su huta su ma daga wahalhalun da suke na ido biyu. Saboda haka dukkan wata ƙosawa da wata gajiya in aka yi bacci ya isa shi kenan sai ta tafi. Ɗaya kenan. Sannan fa'idar bacci na biyu shine yana taimakawa wajen narkake. Narkake shine ka ci abinci, uwar hanji ta narka shi irin yadda ake so ya bi jikinka. Domin mutum ya kwanta yana bacci, duk zafin jiki sai koma can cikin jikin ɗan adam. To wannan komawarsa can ciki shine uwar hanji take samu ta aiki a tsanake, ta kuma saita kwaɓin jikin mutum na amai da jini da ruwa da majina, ko ruwa, jini, majina da kumallo, sai ta saita su. To sai ana bacci take daidaita su, sai su zama daidai wa daida. To wannan ita ce fa'idar da bacci yake da ita. Sai dai ɗan adam ba za a ce mutum wato akwai wata ƙa'ida ta bacci ta shafi kowa ba. Kowa kusan da ginin da Allah ya masa. Sai dai mafi yawan da aka gane cewa kowane mutum a mafi yawan al'adar ɗan adam yana da buƙatar bacci awa 8. Awa 8. Kuma an yi sa'a yadda Ubangiji yake ce allamal insana malam ya alam, akwai likitoci akan bacci kawai. A kansa suka yi ilimi, a kansa suka yi takhassusi. To sun ce bacci zango 4 yake da ita. Zango 4 yake da shi. Zango na ɗaya yana da zango 4. Zangon farko 'yan mintuna yake ɗauka. A lokacin da ɗan adam yakan yawan mafarke-mafarke, baccin bai gama ɗauke shi ba. Sannan a zango na biyu shi ma 'yan mintunansa sun ɗan haura na ɗaya, shi ma a nan yakan yi mafarke-mafarke. To sai ya shiga kuma zango na uku, shi ne wanda yake da tsawo. Daga nan sai ya shiga na huɗu, shi ya fi kowanne tsawo. To a zango na uku da na huɗu yakan ɗauki minti 70 zuwa minti 100. Kaga minti 100 ne nawa kenan? Awa 1 da minti 40. To wayancan kuma sun samu minti 20. In ka haɗa nawa kenan? Awa 2 ko? To sai Allah ya sake wane baccin, sai sake da zango na biyu kuma, shi ma yana da wannan zango hudun. An sake samun awa nawa? 2. In ka haɗa nawa? 4 kenan. To sai kuma a sake wane baccin, sai ya shiga zango na uku, shi ma yana da zango 4, shi ma a samu awa 2. Nawa kenan? 6. Sai kuma a sake wana shi shiga zango na huɗu, shi ma yana da zango 4. In ka haɗa awa nawa? Awa 8. To mafi yawan bacci Wannan ake buƙata. Amma wanda yake da wa'yansu abubuwa ba sai ya yi irin haka ɗin ba, amma dai kada baccin ya gaza awa 6, inda zai wuce haka an fi so. To don haka Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ba wa jikinsa haƙƙi mai albarka mai alfarma. Wato yana yin bacci lokacin da baccin ya kama shi alaihi, kuma yana ba baccin haƙƙinsa, yana kuma farkawa ya yi abin da ya dace a wannan lokacin alaihi salatu wasallam, domin ya ɗora al'ummarsa akan daidai, komai a aune ake tafiya da shi. Saboda haka nan gaba in muka zo a cikin ladubba za mu ga yadda aka fi kamata a yi baccin. To daga cikin abin da kuma za mu sake lura da shi an gane da bacci, na ɗaya shine bacci larura ne daga cikin larurar rayuwa. Duk wanda bai same shi ba, in baya yinsa za ka ga ya shiga cikin musifa ba ƙarama ba. Nan da nan mutum zai gigice, sai ya fara surutai, sai ya fara sambatu, sai ƙirji ya riƙe, ƙwaƙwalwa ta samu matsala. To a irin wannan ne wani lokacin sai ga kuma an koma sai an sha wa'insu ƙwayoyin magani. Amma dai masana suka ce ko an sami irin wannan bai kamata a dinga shaye-shayen abubuwa ba, domin abin da zai biyo baya na raddul fi'il, wato side effect da zai biyo baya. A ba mutum shawarwari da yadda zai kakkauce wa wannan ɗin har baccin ya samu. Domin rashin bacci in kaga ya faru mafi yawansa larura ce. Larurar wata takan zama ta bakin ciki, damuwa ta samu mutum in ta yi kaka gida ya kasa gane cewa wannan rayuwar ta duniya ba haka take ba, kafin ya zo ba a yi alkawari da shi ba cewa musifa ba za ta same shi ba, to sai ya faɗa wannan man ya gano daman gidan jarrabawa ce ko bai alkawari da shi haka ba za ta same shi ba, to sai kwanta da hankali. Wani kuma sihiri ne za a yi masa sai daina bacci. Wani kuma aljan shi zai taɓa shi sai daina baccin. Wani kuma farin ciki zai kama shi, a ce zai yi misali a ce mutum zai tafi Maka bai taɓa zuwa ba, a ce ai gobe za a tafi, sai ga kasa bacci. Ba a iya bacci irin wannan, ɗauki mutum yake yi a rasa yadda za a yi. Kamar da yara in sallah ta kusan aka ce ana gobe sallah da sai a ce ba za a yi bacci ba ran nan. To farin ciki ne shi ma yakan sa ya zama ba a yi bacci ba. To bayan an ce bacci larura ce ta rayuwa, abu na biyu to bacci kuma ni'ima ce, domin Allah ne ya tsara haka. In ka kwanta ka yi, kwakwalwarka za ta huta wajen aikin da take, gaɓoɓinka za su huta wajen aikin da kake da suke yi. In ka ba shi haƙƙinsa sai ka tashi da asuba garau, ka ji ka wasai, ka ji ka cikin walwala da annashuwa. Ka ga ni'ima ce. Sannan ayatu min ayatin lahi, aya ce daga ayoyin Ubangiji, yadda ya tsara baccin ya zama mutuwa ce ƙarama. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, shi yake karɓar rai lokacin mutuwa. Sannan kuma wallati lam tamut fi manamiha, wadda ko ba a rubuta ajalin ba shi ne baccin shi ma mutuwa ce. Shi ma za mu zo inda Annabi sai koya mana cewa in ya zo duk tunaninka ya tafi. Aina minka aqalu wal fahmu iza galaban nawm, ina tunaninka ina fahimta kan bacci ya ɗauke ka. Ranka in wani abu ya taho wanda zai iya ɗauke ran ko na haɗari ba za ka sani ba, balle ka tashi ka gudu. Gaɓoɓinka duk abin da zai same su ba za ka sani ba. To nan ne Annabi alaihi sai ya koya mana yadda za mu miƙa wa Allah kanmu gaba ɗaya lokacin da yake bacci, ya zama shi zai yi gadin mu subhanahu wata'ala. To saboda ka aya ce daga ayoyin Ubangiji wanda ce ko ma ce isaka kamar ta kamun kifi a jikin ƙwaƙwalwar, tana gajiya sai komai itafi sai bacci. In ta huta kuma aka farka sai komai tashi da nishaɗi. Sannan abu na uku, tana nuna mana raunin ɗan adam. Yana da rauni, duk abin da zai in baccin ya zo sai ya fi ƙarfinsa, sai ya rufe shi, shikenan an gama. Sai a janye aikin dukkanin gabansa, Cire su, ba zai ji ɗanɗano ba, ba zai ji wari ba, ba zai yi furci ba, ba zai yi wani abu ba. Abinda kawai ake rage masa ba a cire shi gaba ɗaya shine ji. A cikin kashi 100 sai a cire 70, sai a bar masa 30. Shi sa da an yi magana ko aka bubbuga wani abu sai ya tashi. Amma da zai so baccin a cire aikin kaf, to zai tashi ba. Shi sa da ya so Ashabul Kahfi shekara 300 sai ce fada rabana ala azanihim fil kafi sinina adada, sai rufe kunna. So daga wasu tashi ba sai lokacin da ya buɗe suka tashi. Sannan kuma a cikin baccin ya sa a jikin tsokokin jikin ɗan adam akwai halitta take juya mutum. Yana bacci ba zai sani ba sai ya canja haƙarƙari, sai ya juya wannan, sai ya juya wannan, sai ya yi so barkatai a bacci ɗaya bai sani ba. Halitta aka yi aka bata wannan aikin. To sun Ashabul Kahfi ce nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimali wa hum fi fajwatin minhu. Haka ake yi. To yana ga cikin abin da Allah ya sa bacci ke da shi shine rauni na ɗan adam, kuma Allah ke wato jibantar lamarin mutum. Sannan abu na huɗu shine rashin bacci ga Allah alama ce ta kamalu qudratihi, kamala ta kudura. Shi ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun. Sina ba ta kama shi balle bacci. Sina shine gyangyaɗi, kuma shi baccin da yana da zango-zango da suna. Akwai sina, akwai raƙadu, da sanaumu shine mai zurfin sosai. Shi yasa yake cewa da Ashabul Kahfi wa tasabuhum wa tasibuhum aiqazan, sai ce wahum ruqud. Ka bacci ne amma da kwai gwargwadon sa. Malaman fiqhul lugha su suka san sunan kowane da kuma daidai darajarsa, tunda ba akan luga muke magana ba. Yana nuna kamala ta kudurar Allah da tsarkakarsa ga dukkan gaburan dukkan tawaya. Shi sa baya gyangyaɗi balle kuma bacci. Da Allah zai gyangyaɗi wanda yake hasha lillahi, to da sai ya soke tashin alkiyama, ba zai tashi kiyama ba, domin ba za a yi adalci ba kenan. Abinda ya faru a halitta daidai gyangyaɗin, to za a yi hukunci a kansa. Shi yasa kamala ce ta Allah baya bacci. Saboda ka duk wanda ba Allah ba zai gamu da irin wannan abin. Rarrauna ne, ba kowa ba ne. Shi za ga mutum yane, aljan yane, tsuntsaye su ne, dabbobi su ne, hatta itatuwa. In dare za ga duk sun rufe kunnan bakinsu, duk ya rufe, amma alfijiri na ketowa sai ga sun buɗe. To wannan shine abin lura. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa waje anna naumakum subatan, ya sanya bacci ya zama hutu da kuma morewa. To daga cikin ladubba wanda za mu lura da su shine na farko, wato neman lada a gurin Ubangiji a lokacin baccin, domin innamal a'malu binniyat, da ayyuka suna tare da niyya. Abinda kai niyya shi ta Allah zai baka. Shi musulmi zai yi niyya in ya zo bacci, wannan baccin nasa ya zama akwai manufa ta ya samu lafiya, ya samu nishaɗi, ya samu hutu. In ya samu wa'annan, me ya burinsa? Ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah. Duk abin da ɗan adam zai yi so yake ya sami abin da zai taimake shi ala da'atillahi subhanahu, sannan wa ada'i fara'idihi, ya sauke farallan da suke kansa. To idan mutum ya na samu wannan, to ya yi sa'a. Baccinsa ko awa nawa zai yi, mala'ika zai ci gaba da rubuta masa ladan ibada, domin da manufa yake yi. An ce an samu sina Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce ni la anaman mata a hatasibuha inda Allah, ina yin bacci ina neman ladan abin a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, domin ina yi ne don in samu damar da zan tashi in bi Allah. Sannan daga cikin wannan an ce in ka lissafa awa 8 ta bacci, sai ka ga in ka ɗauki awa 24, ka ɗauki awa 8, nawa za ta zama? Na?
A'a, a cikin in ka ɗauki awa 24 ka ɗau 8, nawa suka rage? To an ka raba su uku nawa kenan? Ya zama uku, 1 bisa 3 ce ko? To na to baccin 1 bisa 3 yake ɗauka na rayuwarka, ko ba ka wani awa 8 a cikin awa 24 ya zama sulusi. To kullum za ka ɗauki sulusi, in ka tattara a rayuwarka sulusi yana tafiya. Ran da za ka mutu ko mutum zai mutu zai ga nawa ya tafi. To in ka ɗauke ta da niyyar da annabi ya ɗora mu a kai alaihi ba kai asararsu ba. Wannan sulusin ibada ce tabbatacciya wadda kawai ladanta yana nan, tunda ba riya bata shiga ba, wani abu bai shiga ba. To ita ce koyarwa annabi alaihi salam. Sulusin rayuwa shi ke tafiya a bacci in kana yi na ɗabi'a. To sai ka in kai wannan niyyar ka nufi zatin Allah kamar da sina Abu Huraira radiyallahu anhu yake faɗa, to ba ka da asara. Ka nufi zatin Allah da shi kuma sai a rubuta maka lada. Ɗaya kenan. Ladabi na biyu shine bacci da wuri da sammako, annan wal mubakkir. Domin doguwar hira da rashin bacci da wuri mudirrun bisiha, yana cutar lafiyar mutum. Mafi yawan maradul ka'aba, wato rashin lafiya ta damuwa, mafi yawa daga ƙarancin bacci yake faruwa, shi ke haifar da shi. Wannan wanda mafi yawan duniya yanzu birane duk a haka suke samun kansu. Sannan yakan gajiyar da rashin bacci da wuri kan gajiyar da dukkan gaɓoɓin mutum, yakan gajiyar da wato jijiyoyi masu aika da saƙo duk sukan gaji. Sannan kuma yana hana mutum samun albarkar sammako. Domin annabi alaihi salam ya ce inna Allah ja'ala rizqa ummati fi bukuriha, Allah ya sanya arzikin al'umma ta cikin sammako. To mutum ba zai iya ba, da ya cinye lokacin. A lokacin da ya bacci daga ƙarshe ɗin nan, daidai lokacin da zai tashi yi sallah, to lokacin ya shiga cikin zango mai zurfi wanda baccin yake da nauyi, sai ya kasa tashi. Sannan kuma zai jawo masa kasa samun sallar asuba akan lokaci. Saboda haka a cikin tarbiyyar annabi alaihi da ɗora al'ummarsa mu kenan, sai ce burika li ummati fi bukuriha, an yi wa al'ummata albarka a cikin sammakonta. Saboda haka ake son a yi bacci da wuri. In aka yi sallar isha to hira kuma ta ƙare, sai dai inda iyali ko an yi baƙi za ka zauna da su a ɗebe musu kewa, ko kana da wata sana'a wadda abokan sana'a suka zo za a yi, to nan shari'a ba ta hana ba. Amma zama molanka a yi ta hira a cinye dare irin yadda ƙasashen turawa suke, kuma wannan dafin ya gangaro ya shigo ƙasashen larabawa, kuma ya taho ya shigo mu, sai ƙananan yara ba sa bacci sai su kai ƙarfe 1 ƙarfe 2 ba a yi bacci ba. To ba saboda haka ba za a samu cikakken baccin da ake buƙata ba. Amma in aka yi bacci lokacin da ake da, wato lokacin da yake da sammako, mutum ya kwanta ya bacci, to in Allah ya da in ya tashi da asuba sai ya ji shi kamar ingarman doki. Da can duniya kusan haka take, da ake kan tarbiyyar annabi alaihi ake bacci da wuri, daga an yi isha shikenan aka ci abinci, duk jama'a su je su kwanta. Da asuba sai a tashi ga mutane kowa kamar ingarma. Amma muddar mutum zai tashi da asuba yana so ya koma kuma ya sake bacci, to ba magana, an samu tawayar bacci. Ko da rana yana harkar kasuwanci ko yana aiki ko yana karatu, gyangyaɗe dinga fusge shi, to baccinsa bai ishe shi ba. Sai suka ce in so samu ne ya ƙara minti 30 akan baccin da ya saba yi. In bai masa magani ba to ya ƙara minti 90, wato ya ƙara 60 a kai sai zama 90. To in ya ci gaba da yin haka to kuma sai a bincika, wataƙila akwai wata rashin ko kiwuya ce tare da shi, baya motsa jiki, baya kaza baya kaza, shikenan kuma ba shi da wata manufa da ya saka a gabansa ta rayuwa da yake so ya cin mata, sai dai ya zama a rubuɗu kunu kurin ici isha ya kwanciyarsa, to ko zai lafiya ba.
To wannan kenan. A cikin hadisin da yake Bukhari da Muslim sun ruwaito, yana cewa Annabi Abu Hurairah radiyallahu anhu cewa manzala mai tsira da manci Allah kayan ne karahun nauma qabla salatil isha wal hadisa ba'daha. Yana kin ai bacci kafin sallar isha, ko yana kin ai hira ai zance bayan an idar da ita, a je a zauna a ita yi. To hankali ake sai inda dalili kawai. Sannan baccin rana bai fiya ba wa mutum nishaɗi da abin da jikinsa yake buƙata ba kamar na dare, domin Allah ya sanya dare ne saboda wannan, komai yana kwanta, komai yana tafiya. Da aka ce suka ce bacci na rana iri uku ne, akwai khuluqun, akwai khuruqun, akwai humqun. Khuluq shine ɗabi'a mai kyau, shine baccin kailula wanda ake bayan azahar, shine na Annabi alaihi salam. Ce mutum ya kakkara lokacin baccinsa bai karu ba, tunda yana baya bacci da wuri, to ya samu na azahar ɗin nan. In yana kwanta yana yin wannan shine khuluq, ɗabi'un Annabi ne alaihi salam, shi kan ba jiki lafiya, shine kanin baccin dare. To sai khurq, khurq keta ka'ida shine baccin asuba, ba mutum ya sallah asuba ya kwanta. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yakan hana hatta ƙananan 'ya'yansa bacci da safe, saboda me ya ce? Saboda a lokacin Allah ke raba arziki tsakanin bayi, kuma duk halitta a lokacin take fita. In muka kula, in asuba ta ka fita ka gani, ka ga tsuntsaye a sama suna taucewa, suna taucewa. Da za ka shiga daji za ka tar dabbobin daji suna ta fita, kowane na neman abincinsa. To lokacin haka ake bubukuwa ce kadai, ita ma sammakon take, sai dai kuma da manufa ba za ta yi abin da ta je yi ba. In ta fita takan fi kowace tsuntsuwa fita, ta je bakin kogi, amma ba za ta yi komai ba kuma, sai ta nan refato, ta nan refato, ta nan refato, sai kamar ƙarfe 9, to sannan kuma ta fara ƙoto. Amma mutum ya auna sai ga tsarin Allah ne, ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin. Saboda ita bubukuwa ita ce mutanen arewa suke ce da ita kashe reke, tsuntsuwa ce fara katuwa. Idan ta sami inda shekarta take ɗanta iki, in ta je ta yi ƙoto a ruwa ta ci, ta samo kifi wanda ta saka a baroro, in ta zo tana ɗura wa ɗan, to wanda yake suɓucewa yana faɗuwa, sai ka cika kwanan wanka da shi. To me wannan in ta je da farko ta yi ruki, duk abin da tsuntsaye za su samu a ruwa ba za su samu ba. To Ubangiji ya tsare ta, sai kowanne ya gama sai ta zama kamar botorami, sai ta zo ta cinye sauran. To shi ne ita kaɗai ce take sammakon da ba shi da amfani. Aka ce wani kakkai sammakon bubu kuwa, ka je guri da wuri kuma ka kai komai ba. To ita Allah ne ya tsare ta saboda arzikinsa isa cikin halittarsa masu rauni, subhanahu wata'ala. To waccan wannan shine khurq, sai ke ta ka'ida. Sai kuma humq shine wauta, shine baccin bayan la'asar zuwa magariba. Shi kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa malamai sun ce idan mutum ya irin wannan baccin ya tashi a haukace tuburan, kai zargi kowa sai kansa. Cewa ba a fiye son bacci a wannan gabar ba, sai dai in larura ce. Wannan musulunci yana yarda da larura, ba komai a wannan. To wannan shine ladabi na biyu. To sai ladabi na uku shine al'akhadhu bi asbabi salamati, wato neman kariya. Dukkan hanyar da za a ba a samu kariya ta rai da lafiya, in za ka kwanta bacci to sai kai ƙoƙarin samun wannan. Me ake nufi da wannan? Idan mutum zai yi bacci, zai kwanta bacci, to kai je samu wani guri sama wanda babu kariya, a buɗe yake, babu wani abu da aka saka aka kare aka yi dangarma, ya je sai shimfiɗa zai kwanta ya bacci. In ya kwanta yana bacci a wannan, wata rana zai yi juyi, ko sai dai ya je shi a ƙasa, wataƙila ko ya ji shi a gadon asibiti ko kuma ya ji shi a kabari.
To da ka ba a yi. Shi yasa ko da ake kwanciyar waje ake kwana akan soraye, ai akwai jan rawani, wannan shine kariya. Amma inda ba shi, a yi shi kamar yadda ake yin ɗakin na yanzu, ba a sa wani abu an kare ba, mutum ya kwanta, to ba a yarda da wannan. Haka gurin da aka san dabbobi masu illa suna wucewa, waje ce bari je in kwanciya ta, kuma kura na bi ta hanyar gurin, to kaga sai matsala ta same shi. Shi yasa za ka ga mutanenmu in mutum ya je bakon gari bai samu masauki ba, in ya san da kura a nahiyar, kaga ba zai je kwanta haka ba, sai je cikin gargari sai kwanta. Kaga nan al'akazu bi asbabi salamati ne, sai shiga cikin gargari. In ya shiga gargari, ko ruwan kura ake ba ta kama shi ba, za ta zo ta kewaye gashi a fili tana ganin sama, ba ta iya tsallakawa ta kamo shi ta fita da shi ba. Amma ina tsammanin na binni ai duk sun san gargari. Shine gurin karatun Qur'ani, makarantar Qur'ani da take ta toka wadda ake kewaye ta da itace ɗin nan, irin wannan gunguman ake sassaka a kewaye tsakiya a hura wuta. Wannan abin da tsakiya, ko ruwan kura ake ko ruwan damusa ko zaki, in dai ka shiga wannan gurin kai bacci, ba abin da isa tsallaka ya ɗauke ka. Mu'jiza ce ta Qur'ani, duk mutan ƙasar nan sun san haka. Sai dai na yanzu ne da ba san yadda Qur'ani yake ba, wataƙila ba su san haka ake yi ba. Amma mutum zai bacci da ya je gari bai san kowa ba, kawai sai ya shiga aje kayansa, sai ya shiga gargari ya kwanciyarsa har asuba a kiran asalatu ya fito ya sallah, kuma ya samu wanda za a sauke shi da. To wannan yana daga cikin abin da ake yi in an tashi bacci. To shi wani hadisin da Abu Dawud ya rawaito, a Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi, yana ce manzo Allah mai tsira da mutum Allah naha rasula an yanama ar-rajulu ala sadahi laysa bi mahjurin alaihi, ya kwanta kan rufi babu kariya an hana. Sannan kuma hadisin Abu Dawud shi kuma ya ce manzo Allah mai tsira da Allah ce man bata ala zahri baitin laysa alaihi jarun faqad bari adminhu zimma, wanda duk ya kwanta a rufi inda babu kariya to bari adminhu zimma, ba Allah ba shi, alƙawarinsa da alaƙarsa da Allah ta yanke. Kaga an ɗauki abin da ƙarfi kenan, domin ba dan goyon mai saboda lafiyar mutum kai ya sakaci ya halaka kansa. Ubangiji ya hana mu halaka kai. Sannan ladabi na huɗu wajen kwanciyar bacci shine yi wa kai hisabi. Da lokacin da mutum ya zo kwanciyar bacci zai wa kansa hisabi, zai zauna cewa tun daga sallar asuba da na tashi na fita na dinga harkokina har zuwa yanzu, da me da me na yi, da ina da ina da ina na je. Inda duk mutum ya je ɗin nan sai ya gane ina ne Allah ya yadda ya je, ina ne Allah bai yadda ba. Sannan da me da me na furta na kalmar baki na, me waɗanne kalmomi ne na faɗa, waɗanne lafazai na yi wanda Allah ya yarda da su, waɗanne ne Allah bai yarda da su ba. Sannan me na gani da idona wanda Allah ya yarda da shi, wanne na gani da idona wanda Allah bai yarda da shi ba. To a nan mutum zai auna abin. Sannan bayan haka mu'amalar da yi ita ma sai ya duba wace irin mu'amala yi da 'yan uwansa mutane wadda Allah ya yarda da ita kuma bai cuci 'yan uwansa ba, wacce yayi wacce Allah bai yarda da ita ba kuma zai cuci 'yan uwansa. To sai ya tantance wa'annan kaf. In ya tantance su waɗanda iga na kirki ne, to sai wa Allah godiya kuma ya ɗaura ɗamarar ci gaba a kansu. Wanda kuma ya gaba na kirki ba ne, to sai ya tubar wa Allah subhanahu wata'ala, ya ɗaura ɗamarar barin su bari na har abada, tuba zara bunu. Wannan shi ake so ɗan adam ya yi wa kansa hisabi kafin a yi masa. Wannan shine ladabi na huɗu. To sai ladabi na biyar shine mutum kar ya kwanta a bacci face sai wasiyarsa tana rubuce akan wato ƙarƙashin fulansa.
Wanda wannan shine fa yake mana wahala. Duk wanda ya zo kwanciyar bacci, annabi sai ba a san mutum ya kai kwana biyu ko dare biyu face wasiyarsa ba ta rubuce. Domin annabi alaihi salatu wassalam, hadisin da karɓo daga layi dan Umar radiyallahu anhu ma, yana ce manzo Allah mai tsira da mace Allah yana cewa ma haqqu mur'in muslimin yabitu laylataini walahu ma yusa fihi illa wasiyatuhu maktubatun indahu. Ba haƙi ba ne ga musulmi ya kwana biyu kuma yana da abin da zai yi wasiyar, face sai wasiyar ta zama a rubuce a gurinsa. Wane na bin sa kaza, wane na bin sa kaza, shi yana bin wane ga abin da yake so a yi, yana da abu kaza da aka yi alkawari yake so a zartar a yi, in 'ya'yansa ne ga irin abin da nake so a yi musu na tarbiyya, in aure ne ga irin mazajen da nake so a basu, in mata ne ga irin mazan ne ga irin matan da yake so su aura, duk sai ya tsara wannan, sai ya rubuta a aji. In ta Allah ba ta kasance ba, kwana biyu zai sake sabunta wata. To wannan haka ladabin bacci yake, saboda mutum bai sani ba, wataƙila a wannan baccin ba zai tashi ba. In ya mutu bai tashi ba, in akwai abubuwa da suke kansa to ta ɓaci. Domin wataƙila ba za a iya fito da abun ba, wataƙila ba za a iya ganewa ba, amma in shi ya yi shi kenan. Sai dai kuma a yau shi ma akwai abun la'akari sosai, saboda duniya ta auri rayuwar yau, ko mutane sun ba wa duniya gaskiya sun kuma amince mata. Mutum zai rubuta abinsa ya tara zuri'arsa ya ce musu ga abin da nake so, in ya mutu sai ce ba za su yi ba, saboda ƙasar samu tawayar abin da za su gada. Hatta shi gadan ai baya zama gado sai an gama warware abin da Allah ya faɗa, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Sai an gama wannan sannan mutum zai gada. In bai yi wa'annan ba ya je yi gado, zai zama ba gadon ya ci ba, haramun ya ci. In ya tafi lahira kuma Allah ya kama shi. Saboda haka sai mun yi hattara da wannan. Sannan ladabi na shida shine in ya zo kwanciyar bacci, to ya kwanta bacci yana mai tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa malamai suka ce ana so in mutum ya zo kwanciyar bacci ya karanta sayyidul istighfari: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ana son mace zo kwance bacci ya wannan, domin annabi alaihi ya ce wanda da ya wannan da safe ya mutu a wannan wurin to da kalal janna, in kuma yi da daddare mutu a wannan daren da kalal janna. Saboda haka aka zo kwance bacci aka yi wannan, ko da an mutu a wannan dare shikenan an samu lamuni. Wannan shi ne cin abin da annabi alaihi salamu ya koya mana. To sai wani kuma akan ce irin abin da Abu Zamzam yake yi, sahabi ne annabi Abu Zamzam. An ce idan za a sa'a duk musulmi su zama haka da an so, domin shi ya shiga cikin naza'ana mafi sudurihim min gillin ikhwan, kamar dan aljanna ke ba wani gilli a zuciyarsa. Saboda in ya zo bacci na ce alama inni tasaddaqtu bi irdi ala nas, wai na ba da sadakar mutunci na ga mutane, duk wanda ya zage ni ko ya da ni ubangiji sadaka. Saboda ka baya jin ciwon zagi, in kai dama ya san rubuta masa, an baka yi ba ma shi ya san ya asara, baya jin ciwo na wannan. Can ya zo kwance bacci haka yake cewa. To sai ladabi na bakwai shine wajen shimfiɗar da mutum zai kwanta ya bacci, kada ya tsaurara ya tsawaita ko ya tsawwala wa kansa ya ce sai abu mai tsada, shi abu mai tsada. Shi bacci in mutum zai samu shimfiɗa irin limi ɗin nan, ko a hura mata ruwa, a hura mata iska, a sa mata wani ruwa a cikinta, ko a sa mata wani sufurin ana yi, a sa mata su lantarki, ce wannan ba haramun ba ne, amma ba cikakke lafiya. Kwanciya Kamar yadda Annabi alaihi salam yake yi, baya kwance akan dandagariyar ƙasa. Ka shimfiɗa tabarma ka rauni ko irin roba ta ka kwanta, a'a, sai ka sa ɗan wani abu kaɗan ba mai tudu da yawa ba. Kamar irin katifun nan namu haka na da aka saba, wannan sun yi daidai. A san a doron ƙasa mutum ya kwanta a kai, baya kan ƙasa ko baya kan abu mai tudu ɗin haka, to jikinsa zai daidaita kuma zai ji daɗi, zai yi bacci mai lafiya. To Annabi alaihi salamu, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce yana bacci, wato kana firashir sallallahu alaihi wasallam allazi yanamu alaihi udumun hashuhu lif sallama, tafata ce, amma irin katifan nan da ake wa cushe haka, tafata ce cushe ake mata, irin su zarbar dabino sai ake samu a cusa, sai a saka, sai ya kwanta. Nana Ummu Salama radiyallahu anha ta ce biyu suke sawa haka, akan nan ka bi sai a sa masa. Rannan sai ta ce sai na ƙara bi a kai ya zama guda huɗu, sai ya ƙi tashi da asuba sai da ya ɗan ja lokaci. Sai ce musu, me aka min ne da daren nan? Sai a yara su labi na sa ce kuma sai ta hana ni tashi. Gago ba a sake ba kenan, shi kenan. To dai madaidaicin abu ake so, ka a tsaurara wa kai kuma kar a kuntata wa kai. Wannan shine wato tsaka-tsakin abin da ake so mutum ya samu, shi kenan. To sai ladabi na takwas shine na fadul firash, karkaɗe shimfiɗa. In mutum ya zo bacci, ba a so kawai na zuwa ya kwanta a shimfiɗarsa. In katifa ce da mutum, to ya haska, ya karkaɗe zanen gadon. In akwai fulo ya ɗaga ya duba shi, in akwai bargo ya ɗaga ya kaɗe, domin gudun kada wani ƙwaro ya shiga ciki ya ɓuya ya laɓe saboda duhu. Mutum ya zo ya kwanta sai ya fara bacci, wannan abin ya ji ya matsu ya zo ya cije mutum. Wannan shari'a ce. Ba a san mutum ya tafi kasan kasan kurin ya kwanta. Kuma da yawa an mutum ya wani ɗin yakan samu haka ɗin, ko a samu wata kunama ta zo ta kwance ta ta shiru, ana gani shi kenan, tola ananniya, Allah ya fallashe ki, sai a bubbuge ta kurin, shi kenan. Sai a kuma dudduba gurare a gani wataƙila akwai kafa da take zuwa, sai a toshe. To wannan yana daga cikin ladabin bacci wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda al-Imam al-Bukhari da Abu Dawud suka rawaito, Annabi alaihi salam ya ce iza awa ahadukum ila firashihi falyanfad firashahu bidakhilati izarihi fa innahu la yadri ma khallafahu alai. Idan ɗayan ku ya zo shimfiɗarsa, to ya karkaɗe shimfiɗar bidakhilati izarihi, ya sa kwarjallan sai kaɗe ya kaɗe, domin shi bai sani ba me ya bari da bayan ya tashi ya tafi da safe, me ya zo ya shiga ya kwanta. To sai a zama an kiyaye, akwai haida. Musulmi su zama tangarangan mutum yake rayuwa, ba soko ba ne, ba bilhu ba ne, kullum akwai tunanin tsaro tare da shi. To sai ladabi na tara shine tufafin da mutum ya je aiki ya dawo, to kai ya kwanta da su bacci, sai cire. Yana dawa ma'aikacin asibiti ne, in ya dawo ya cire, ya haɗu da marasa lafiya ce wurare ya ajiye. Makanike ne shi, kafinta ne shi, me yayi ya cire ya canja wayansu, ya tanadi kaya saboda bacci. Su kuma ana son kar su zama masu nuna surar jiki, ko da mace ce kuwa, kar zama masu nuna surar jiki, kar kuma su zama masu nauyi. Ana zama marasa nauyi wanda ko ba su da wato kawo zafi, saboda lokacin sakewa ake so mutum ya kuma kar su zama a kuntace. Ana so zama yalwatattun kaya, in ya saka sun yalwace jikinsa, sannan ba su da zafin da za su hana shi wani abu, shikenan sai ya sa su. Sannan kuma yana iya tanadin mayafi, to mafi yawa mutum yana kwance haka baya jin sanyi, yana tafi, amma in bacci ya zo sai ga ba jin daɗi, sai ya ɗauko mayafi. Magana da na faɗa ta ɗazu ta farko cewa bacci na taimaka wajen narkake abinci, narka abinci, shi yake faruwa domin zafin gaba ɗaya ciki ke komawa, Saman da sai san ya kama mutum sai ya ɗauko wani abu ya lallaɓa tukunna, to sannan yake jin nutsuwa. To shine wato tarbiya ko kuma ladabi na tara. Sai ladabi na 10 shine kashe fitila. In za a yi bacci duk sai a kashe fitilu. In na lantarki ne a kashe, in fitilar kwai ce a kashe, in mace ce ita ma a kashe. Sannan kuma a rufe ƙofofi, kar a bar ƙofa a buɗe, a rufe ta, a sa mata sakata, saboda gudun kar a zo ana bacci wani abu yana iya faruwa, wani ya iya shigowa ya saɗaɗo ba tare da an sani ba, sai a rufe. Sannan idan akwai abubuwa na birgami wanda ake zuba abinci ko ruwa, to a rurrufe su. Akwai butoci, akwai kwakwafai irin su jok ɗinnan da ake amfani da su, an zuba wani ruwa a ajiye da sauransu, to bakin lallai ko a samu wata roba ko wata leda ko takarda mai ƙarfi ko ta auduga, duk a tattoshe bakin irin wayannan. Idan akwai buta wacce ake dafa shayi, aka zuba ruwa da an tashi da asuba za a dafa, to ita ma a toshe bakinta, kar a bar shi a buɗe. In an bar shi a buɗe wani abu yana iya shiga, a zo a ɗauka a je amfani da shi, shikenan wata musifa ta afkawa mutane, duk sai an rufe su. Sannan idan akwai kamar tukunya ta miya, an yi miyar, to ita ma a rufe ta. In aka rasa abin rufewa, to a ɗauko itace ko kara a gindaya. Annabi ce a yi haka. To in an yi ko da bai rufe tun da umarninsa ne alaihi ba makawa Allah sai ya kara abu. Amma zama kara zube ba a so. Su firji a kashe su. Duk wani abu da yake da irin wannan wanda abu yana iya faruwa, wannan shi kuma malaman kashe wuta kwana-kwana fire service su ne suke wa musulmi ko mutane bayani akan abin da ya shafi irin wannan domin gudun haɗari. An yi gobara a Madina da daddare ta ƙone gidaje da aka faɗa, annabi sai ce to wataƙila akwai abin da ya haifar da wanda ya ce wannan wutar magauciya ce, an za ku kwanta bacci duk ku kashe ta, duk abin da ya shafe ta a kashe. Ko murhu a ce a bar abu a kunna duk ba za a yi ba, duk sai an ba an karkashe an tabbatar da komai daidai, to sai a kwanta. An yi haka shi kenan. Shi yasa annabi alaihi salamu hadisin Muslim wanda Imam Jabir ya rawaito radiyallahu anhu, shi manzo Allah mai tsira da mace Allah ce agliqul abwaba, ku rufe kofofi, wa auku asiqa'a, sannan salkoki ku rufe su, wa kafa ul ina'a, ƙwarya korai kuma ku kikkife su, sannan ko kuma ku rufe su, sannan ku kashe fitilu, domin shaidani baya iya buɗe ƙofa da take rufaffiya, abinda aka ɗaure sarka baya iya kwancewa. To sai ce fuwaisika la tadrimu ala nasi baitahum. Fuwaisika ita ce tsaka, takan iya haifar da gobara a cikin gida, saboda ka duk a kiyaye wa'annan abubuwa. To don haka hadisin da aka ce wuta ta faru a Madina, annabi alaihi salam ce inna hazihi nara inna ma hiya aduwwun lakum fa idza numtum fa'difuha ankum, fa'difuha ankum. Magauciyar ku ce, idan kun tashi bacci to ku kashe fitilu sai a zauna lafiya. Wannan shine ladabi na 10. Sai ladabi na 11, bacci da tsarki da alola. In mutum ya zo bacci to ya ɗaura alola. In ya ɗaura alola ya samu abin da ake so. Hadisin Ibn Hibbana wanda aka rubuta Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah mai tsira da mutum Allah ya dace man ba ta dahiran ba ta fi shi'arihi malakun fala yastaqizu illa qala al malaku Allahumma ghfir li abdika fulanan fa innahu ba ta dahiran. In mutum ya tashi juyi ko kaka ya juya, sai mala'ika daman zai kwanta bacci in dai ya alola, to mala'ika zai zo ya zauna tare da shi, zai shiga tsakanin rigarsa ta bacci da gangar jikinsa, ji ne ba zai ba. Amma in ya juyi sai mala'ika ce Allah ke wa na gafara da alola ya kwanta, har lokacin da mutum zai farka haka za a yi masa. To wannan kenan shi ma daga cikin ladabi wanda ya kamata Wato mu kiyaye. Shi yasa ake cewa ko da abin nan, ko da janaba ce ta samu mutum, to kare da in ba zai wanka ba yana da kiwuya, to kai ya bari sai ya alola. In ya alola shi ke bawali baya karya ta. In ya yi ta ko ya je bayan gari ya bawali, tana nan ba ta karye ba ita daman saboda bacci ake ko kuma cin abinci. To sai a wajen tsarkin nan akwai buƙatar dama ya alola, sannan da abin da mutum ya yi ya ci abinci, daman ya wanke hannunsa, kar ya bar alamun ƙanshin abinci, nama, miya, kwai, duk ya sa abu mai ƙarfi ya wanke hannunsa ko da ya yi alolan, saboda abin da zai biyo baya in yana bacci da wannan, domin zai iya gayyato waɗansu halittun wanda wannan ƙanshin suke ji, in suka zo yana bacci za su iya cutarsa. Wani kuma za ka tarar shaidanu ne su za su bi shi, wanda annabi alaihi lokacin da suka musulunta a hannunsa an yi alƙawura da su daban-daban akan yadda ba za su cuci al'ummarsa ba. To mace na kwanta da abin miya a hannu, ƙarshen ta wani shaidanin ya zo ya shansa na hannunsa, ya tashi hannun ya daina aiki. Shine al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi, annabi alaihi salam yana cewa man nama wa fi yadihi gamur wa lam yaghsilu fa asabahu shay'un fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya kwanta da wani kanshi na wani romo a hannunsa bai wanke ba, ya farka wani abu ya same shi, kai zargi kowa sai kansa. Saboda haka gamur shine ra'iha, kanshi na wani abu, na nama ko na wani romo da makamantansu. Lalle mace zama da akwai tsafta. To sai ladabi na 12 shine mutum ya tabbatar ya wuturi kafin ya bacci. Ba a san mutum ya zo kawai bayan sallar wuturi dinga kwanta yana baccinsa. In yana kwanciya baya wuturi, ƙarshe sai tambarin munafunci ya same shi. Sai in ta munafunci ya huda shi, shikenan abu ya ɓaci kuma. Ba a san wannan. Sannan sai na Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah mai tsira muncin Allah ya yi masa wasiya da abu uku. Daga cikinsu shine ya ce na yi wuturi kafin na kwanta bacci. To shi ma ana yin wannan, sai mutum ya yi. Sai ladabi na 13 shine tanadin asuwaki. In mutum ya tashi yin bacci to ya asuwaki, idan ya farka daga baccin ya asuwaki. Wannan musamman mace mai juna biyu, ko yau ta fara, in tana da laulayi kashi 100, to daga yau za ta ga 70 ya tafi. In dai za a kwanta bacci a yi asuwaki, in an farka a sake yin asuwaki. Wannan cikin sunar Annabi alaihi salam. Daga Huzaifa ya ce manzala mai tsira da mace Allah idza qama minan nawmi yasusu fahu bisuwaki, yana goge bakinsa ya asuwaki, wato da itacen asuwaki kan goge bakinsa inda ya farka daga bacci. Sannan Nana Aisha radiyallahu anha ita ma ta ce kunna na uddila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siwakahu wa dahurahu fa yab'asuhu Allahu ma sha'a an yab'asuhu min al-layli fa yatasawwaku wa yatawadda'u wa yusalli. Al-Imam Muslim shi rawaito wannan hadisi. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce muna tanadar wa Annabi alaihi salam asuwakinsa da kuma ruwansa na alola. Allah yakan farkar da shi gwargwadon abin da Allah ya so ya tashe shi da daddare, sai ya asuwaki, sannan kuma ya alola, sai ya sallah ta nafila gwargwadon abin da yake so zai yi alaihi salam. To shine ladabi na 13. Ladabi na 14, mutum ya bacci da niyyar yana so zai tashi zai yi salloli na dare ko da raka'a biyu ce, ya niyya da wannan. Idan ya yi baccin, inda yana da niyyar haka, ko baya farkawa to sai Allah ya bashi. Domin Annabi alaihi salatu wassalam, kamar da Abu Dawud ya rawaito, Annabi alaihi salatu ce man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli fagalabathu aynahu hatta yusbiha kutiba lahu ma nuwiya wa kana nawmuhu sadaqatan alaihi min Allah. Wanda ya zo bacci ya niyyar in ya farka zai tashi ya sallah da daddare, sai idan ya hana shi ya bacci, bai farka ba sai da asuba ta yi, to.
To za a rubuta masa abin da ya niyya, kuma baccinsa a gurin Allah ya zama sadaka. Wannan shine ladabi na 14. Sai kuma ladabi na 15 shine suturta jiki domin gudun kar a yi tsiraici in ana bacci. Mutum ya zama ya sa wani abu kai ya tuɓe ba komai a jikinsa, ya samu abin da zai kare, ko da zai juya iya wani abu tsiraici ba zai same shi ba, ko mace ne shi ko namiji. Don haka Annabi alaihi salamu ya hana mutum naha an yarfa ar-rajulu idara jalaihi alal ukhra wa huwa mustalqin ala zahrihi. Ya hana mutum ya kwance rigingine, in ya kwanta riginginen kuma ya ɗauki ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya. In ya ɗau ɗaya ƙafa ya ɗora kan ɗaya, me zai biyo baya? Ai tsiraici zai yi. To an hana musulmi yin wannan. Shine ake cewa, Bahaushe yake cewa wai wani ya auri kucaka, zai auri kucaka ya zubo da abokansa, sai da ta ce ta da ta a rigingine. Ya ce ina kaza, sai ta kafa ɗaya ta nuna masa gashi can da kafa ta nuna. To an hana wannan, kaga ta tabbata kucaka ɗin kenan. To an hana yi wannan mutum ya kwanta. Ita kwanciya daman da haƙarƙarin dama ake, zan zo shi. To kwanciya rigingine ba a haramta ba, amma na huta ba dan bacci ba. Ba a son mutum ya bacci a haka, zai mutum ya kwanta ya huta. Inda tufafinsa yana so zai ɗauki ƙafarsa ya ɗora wannan ba komai da rigarsa da wandonsa. Amma babu ya kwanta a yi haka, da wani zai shigo a ƙarshe tsiraici zai samu, kuma ba a yadda ya bacci ya kwana akan haka ba. To sai ladabi na 16 shine kwanciya a haƙarƙarin dama. A ƙarshe a haƙarƙarin dama ita ake so. Annabi alaihi salamu haka yake, iza awa ila firashihi nama ala shiqihil ayman. In ya tashi bacci alaihi salamu a haƙarƙarin sa na dama yake kwantawa. Shi kwanci a ƙarƙarin dama akwai lafiya a ciki, saboda zuciya tana hagu. In mutum ya kwanta dama to ba za ta zama reto take ba, zai yi bacci irin mai nauyin nan da zai hana shi komai ba. Sannan kuma ruwa da yake tattare da ita da sauran halittu ba za su dinga zuba kanta ba. Amma in ya kwanta a haƙarƙarin hagu to sauran sinadarai za su dinga ɗiga a jikinta, sai ta iya samun lahani. Saka ce kwanta a dama. In ya kwanta a dama ko da minti 5 ya yi, to yana iya canjawa ya koma hagu. In ya samu shi ma yan wasu 'yan mintunan, to sai iya sake komawa dama. An fi son da kwanciyar a wannan. To Annabi alaihi salatu wassalamu haka yake yi, saboda shi Annabi alaihi salam yana son damaitawa a komai. Dan haka ya zo kwanciya ma haka yake, kuma kula da lafiya ita ce a cikin wannan. Sannan an hana yin kwanciyar rub da ciki. Akwai wanda Annabi alaihi salam da shi yana kwanciyar rub da ciki, sai ya sa kafa ya shure shi. Kaga abu ya ɓaci kenan. Da rahama da kariya da jin kunya irin ta Annabi sama, sai da ya masa haka, ya ce wannan kwanciyar Allah yana kinta. Kuma wani faɗar ce wata rawaya ce wannan kwanciya jahannamiya ce, ita ce kwanciyar wuta ce. Ko ƙananan yara ba a so a bar yaro ya dinga kwanciya rubda ciki. Akwai wani karatu da na karanta a wayansu littattafai da aka yi akan haihuwa, aka yi wato ƙididdiga a Amerika, yaran da suke mutuwa a Amerika wanda suke kwanciya da rubda ciki su ne mafi yawa akan yaran da ba sa kwanciya ba sa rubda ciki. Sun fi gamiya da larura iri-iri wacce za ta halaka su. To Annabi sai ya hana musulmi kwanciyar rubda ciki, amma a kwanta da tsagin dama shi ake so. In an gwaje shi a koma hagu, in an gaji a koma dama. Rigingine kuma shi ma a kwanta har tashi asuba ba a yi, amma dan kwanciyar hutawa wannan ana iya yinta. Sannan ladabi na 17 shine a sanya wato tafin hannun dama wato a ƙarƙashin kunci na dama. Annabi alaihi tashi kwantawa yakan yi haka, sai ya kwanta hannunsa na dama mai albarka mai alfarma da kuma kuncinsa mai alfarma mai albarka a kai. Wani lokacin kuma sai ya kwanta akan fulo, yana sa fulo alaihi ya kwanta. Wani lokacin ko ya sa hannun haka ya kwanta. Aka ce in mutum ya sa hannun ya kwanta Yana tunatar da mutum ran da za a saka shi a kabari haka zai yi. To shi ma Annabi alaihi salatu wassalam yana yin wannan. Sai ce wai abu a cikin hadisin Huzaifa radiyallahu anhu ya ce kana Annabi sallallahu alaihi wasallam idza akhadha madja'ahu min al-layli wada'a yadahu tahta khaddihi, sai ya sanya hannunsa a ƙarƙashin kudukukinsa alaihi salam ya albarka. Amma in a halin tafiya ake za a yi yaƙi, shi kuma in ya tashi kwanciyar yanda yake yi alaihi salam ba kwanciya yake kai tsaye haka a doron ƙasa kai tsaye ba, har yan yaƙi zai kishin gyaɗa ne, sai ya saka gwiwar hannunsa ta dami albarka dogare ƙasa da ita, sai kuma ya ɗora kuncinsa haka mai albarka a kai, a haka yake baccin. So da ka baccin ba zai nauyi ba. Sannan kuma akwai alamar lafiya. Idan mutum yanzu ya zo ya samu irin haka ya sa hannunsa ya kwanta ya awa ɗaya, ƙarshenta da safe sai an duba shi, sai an masa wata ‘yar allura allura dai, saboda ba lafiya sosai, ba motsa jiki yadda ya kamata, ba kuma cin abinci mai lafiya yadda ya kamata. Sannan ƙarfi da ake samu na imani da ruhi shi ma ya kaɗan. Amma shi alaihi salatu wassalam haka yake yi in a halin yaƙi ne, ba a kan shimfiɗa yake kwantawa irin wannan ba. To sai ladabi na 17 na 18, shi na riga ma na gama shi, cewa kada mutum ya kwanta a wato rubda ciki, ko bancin rana ko na safe ba a yi. Domin Annabi alaihi salatu wassalamu a cikin hadisin da Abu Huraira ya rawaito, ya ga mutum ya kwanta a haka wato a rubda ciki, sai ce inna hazihi daj'atan yabghudu Allah, wannan kwanciyar Allah yana kinta. Wata riwaya ko ya ce inna hazihi daj'atu la yuhibbu Allah, Allah baya santa. Wani gurin kuma ya ce jahannamiya, ta jahannama ce. Sai ladabi na 19 shine addu'a yayin bacci. An rawaito hadisi daga Bara'u dan Azib ya ce manzala mai tsaya da mucin Allah ya ce iza ataita marji'aka, idan ka je kwanciya a shimfiɗarka, fatawadda wudu aka salati, kai alola irin alolayyen sallah, sannan sun maddaji ala shiƙiƙal aiman, sannan ka kwanta a ƙarƙarinka na dama, wa ƙulka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'atu zahari ilaika rahabatan wa ragabatan ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa nabiyyika allazi arsalta fa in mutta mutta alal fitra waja'alahunna akhira ma taqulu. Al-Imam al-Bukhari shi rawaito wannan. Ko kuma mutum ya faɗi abin da Annabi alaihi salam yake faɗa, bismika Allahumma amutu wa ahya, ko kuma ya ce bismika rabbi wa da'atu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Wannan su ake yi. To a nan shine alkawarin da ne a farkon lecture na ce inda za mu gane koyarwa Annabi alaihi salam, kalmomin da aka faɗa su nake so mu lura da su. Farko an ce mutum ya alola. Kaga wancan alkawarin na mala'ika zai kwana tare da mutum, kai motsi ya dinga rubuta ya dinga maka addu'a, ta tabbata. Sannan maganar wani abu ya zo ya same ka ya sansana hannunka ko ya zo ya cije ka, babu ita. To sannan kuma sai ya ce ka kwanta a tsaginka na dama alayhi salam. Sannan sai ce ga addu'a da za ka yi. Na farko ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika. A wannan lokacin duk abin da kake da shi an cire shi, da jinka da ganinka da ɗanɗano da shaƙa da komai da tunani da fahimta da hankali kaf an cire su. Mutum ya dawo gungume, komai izo zai iya samunsa. Sai Annabi alaihi ce to sallama wa Allah kanka. Saboda me? Saboda shine da komai. Farko dai baka san da za a haife ka ba, shi ya tsara, kaga baka da hannu. Sannan baka san su waye za su haife ka ba, kai ka zaɓa ba, haka ya tsara. Baka san a wace ƙabila za a haife ka ba, haka ya tsara.
Baka san wane yare zaka zo ka yi magana da shi ba, shi ya tsara. Baka san a wace nahiya za a haife ka ba, shi ya tsara. Saboda ka tunda haka yake, to miƙa masa kanka kaf. Yace aslamtu nafsi ilaika, na sallama kaina gaba ɗaya gare ka. Sannan wa fawwadtu amri ilaika, na fawwala lamari na gaba ɗaya gare ka. An ce wannan shine arfa'u maqamatul ubudiyya. In dai biyayya ga Allah ne, shine mafi ɗaukaka. Dan adam ya fawwala wa Allah lamari kaf, baka da ƙarfi, baka da wayo, baka da dabara, ka fawwala wa Allah lamarinka. Sannan alja'atu zahari ilaika, na jingina bayana gare ka. Duk wanda ya jingina da wani rukuni mai ƙarfi ba shi da tsoro. To na jingina gare ka Ubangiji, rahabatan wa ragabatan ilaika. Saboda zuciya tana da abu biyu, akwai quwwatul dalabi, akwai quwwatul harab. Quwwatul dalabi ita ce abin da yake mai kyau neman sa kake ido rufe, shine quwwatul dalabi. Allah ya baka siffa akan wannan, ita ce ragaba, kwaɗayi. In abu na tsoro ne shi ko zaka firgita, zaka gudu, shi ko me aka baka rahaba, firgita. To saboda haka sai ka ce ragabatan wa rahabatan ilaika. A lokacin da nake kwaɗayin wani abu, gurinka nake nema. A lokacin da nake tsoron wani abu, gurinka nake neman gudu. Sannan la malja, babu gurin tsira, babu mafaka daga gurinka sai gurinka. Irin wanda ake cewa laju siyasi, laju siyasi da larabci, wato wanda ya samu mafakar siyasa, malja siyasi shine political asylum. Mutum ya gudu daga wata ƙasa ya je wata ƙasa su karɓe shi, su ba shi kariya. Ƙasarsa da yake fita daga ciki ba su iya zuwa su karɓe shi ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala ce ba shi, ba wanda zai masa haka daga gurinsa, dole sai dai gurinsa. Sannan wala manja, babu kuma matsera daga Allah sai Allah. Me ake nufi da wannan? Wannan abin da ake nufi shine abin da annabi sai fassara. Illa ina cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhadika, ina neman tsari na yi kamun kafa da yaddarka. Wannan yaddar da ita nake kamun kafa ta yi min maganin fushinka. Sannan wa bi mu'afatika, na yi kamun kafa da siffarka ta afuwa, min uqubatika, ta yi min maganin uqubarka. Shi ba abin da zai karɓe ka gurinsa sai shi. Wannan uqubar tasa ba abin da zai karɓe ka a gurinta sai afuwarsa. Fushinsa ba abin da zai karɓo wa kai sai yaddarsa. Sannan wa bika minka, wannan neman tsari a kanka da kuma kai kanka ɗin. To shi isa ya ce la manja wa la malja, babu gurin tsira, ba gurin gudu, babu wani madafa daga gurinsa, dole sai dai gurinsa. Minka illa ilaika. Afuwarsa ita ce za ta yi mana maganin fushinsa, za ta yi mana maganin ukubarsa. Yaddarsa ita ce za ta yi mana maganin fushinsa. Sannan kuma zatin Allah shi zai mana maganin ukubar zatin Allah shine. Sannan sai ce amantu bi kitabika allazi anzalta, na ba da gaskiya da littafin da ka sauka shine alqur'ani, wa nabiyyika allazi arsalta, wa na ba da gaskiya da annabin da ka aiko. Sai annabi ya ce in ka mutu akan haka, mutta alal fitra, ka mutu akan musulunci. Waje alhunna akhira ma taqulu, ka sa wannan zai da ƙarshen maganarka. Masana suka fassara hadisin suka ce wannan kalmar alherinta ba shi da iyaka. Annabi alaihi nuna mana cewa duk wanda ya faɗi wannan in ya mutu a cikin baccin, to ya zama ƙarshen kalmarsa ita ce kalmar shahada. Wanda ko ya zama kalmar shahada ita ce ƙarshen kalmarsa, da kalal janna. To kaga me wannan yanda ya zo da shi har abada ba za mu koma shirka ba. Kullum yana nusar da mu Allah da irin yadda Allah yake, kar mu ɗauke shi ɗaukan wasa ko ɗauka irin na shirka da wani irin tunani akan Allah ba yadda Allah yake ba. Haka ya ɗora mu akai alaihi salatu wassalam. Wannan alhadi nabawi ne, akwai alheri da kyau, akwai abu mai zurfi a cikinsu. Shi za ka duk lokacin za ka karanta abin da annabi alaihi ya ɗora, za ka yi mamaki, ka ga halin tafiya.
In mutum ya zo yin tafiya ya hau abun hawa, subhanallazi sakhkhara lana haza wa kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kaga an nuna mana tsarkin Allah da kuma alfarmarsa da alherinsa da isaninsa ya hore mana abun hawa. Yanzu mutum ya ɗauko mota irin Mark ko DAF ɗin nan ya cika ta da kaya daga Lagos ya haɗo ta a guje har ya ta ganganci da ita, da ɗan yatsa ɗaya ma zai dinga zuwa ta saboda fawa su tayari ce. To amma da za ta samu matsala ɗau buhu ɗaya daga Lagos mutum ya kashi Kano, yaya? San Allah yaya? Ta shi sa ka ce subhanallazi sakhkhara lana haza. Tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana, shi ne almusakhiru. Ba mu da iko. Sannan kuma aka sake gama inna ila rabbina lamunqalibun. Gurin sa za mu koma sai a tambaye mu wannan ni'imar, mun gode ko mun yi butulci. An tunatar da mu tauhidi, ba za mu koma wancan kafirci irin da sauran addinai suka zama ba. Sannan Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa. A wannan tafiya muna roƙonka nagarta da tsoron Allah. Wa min al'amali ma tarda, duk aikin da za mu yi Allah wanda ka yarda da shi. Hawwin alaina safarana haza, ka sauƙaƙa mana wannan tafiya saboda yankin azaba ce. Waɗwe anna bu'da, ka tauye mana nisan tafiyar. Sannan sai Allahumma anta sahibu fi sabri, kai ne abokin tafiya, wal khalifatu fil ahli, kuma kai ne magajin mu a cikin wanda muka bari a gida. Wanda Allah ya zama abokin tafiyarsa wani tsoro zaka ji, wanda ka bari a gida wani tsoro zaka ji, Allah shine magajinka mai kula da su. Ina na uzukum min wa'asa safari wa ka'abatul manzili su ilman qalbi fil mali wal ahli. In kuma zaka dawo in kai wannan sai kuma ka ce ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Annabin rahama da shari'a ya ɗora mu akan tauhidi, shine yafi komai tsada. Babu abin da za a yi wa Allah laifi da ya wuce kafirci, shine ƙarshen sharri. To shi ya cire mu daga shi alaihi salatu wassalam, ya ɗora mu akan alheri. Allah ya saka masa da alheri sallallahu alaihi wasallam. To sai ladabi na 20 shine karanta alqur'ani da kuma maimaita wa'yansu azkaru. Annabi alaihi salatu wassalam in ya tashi ya to yakan yana nuna mana yanda ake in an zo kwanciyar bacci a yi. Nana Aisha, Nana Fadima radiyallahu anha ta ce ta samu matsala a hannunta wajen niƙa, dukanta ta fito, sai ta ringa mata ruwa. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ba ta shawara, ki je wajen mahaifinki yana da bayi mata, ya taimaka ya baki baiwa ta riƙe miki aiki kafin ki warke. Ta je sai ta kasa faɗa. Ta dawo, Annabi alaihi salatu wassalam da ya dawo gida sai Nana Aisha ta ce masa kaji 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 abin da mana Fadima ta zo da shi da rana. Sai Annabi ya tashi je gurin su, ya tara har sun kwanta bacci. Sai suka tashi, sai ce ta ita zauna, sai ta zauna, sai na Ali zauna, sai ya zo a tsakanin su ya zauna, ya ce kai zauna nan, kai zauna nan, ya zauna. Sai ya ce ala adullukuma ala ma huwa khairul lakuma min khadimin, bana nusar da ku akan abin da yafi khadimin da kike so ba. Yace idza awaituma ila farashikuma aw akhadtuma madaji'akuma fakabbira salasan wa salasina wa sabbiha salasan wa salasina wa hamida salasan wa salasina fa haza khairul lakuma min khadimin. A wata riwaya kuma at-tasbihu 34 wa fi riwayatin at-takbiru 34. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Yace bana nuna muku abin da yafi khadimin kuka zai shimfiɗa ku, ku ce Allahu akbar 33, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, ya fi bawa khadimin da kuke so. A wata riwaya kuma aka ce subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. A wata riwaya kuma subhanallahi ce 34, ba wata riwaya kuma Allahu akbar ce 34 ce tafi. To a nan mun san abdisai da Annabi alaihi ya zo da su na wanda suke kai mutum aljanna. Akwai tasbihi wanda ake a idar da sallah.
A haɗe yake da wannan shi kuma shi ma idan mutum idan da sallah zai yi subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya kammala da kalmar shahada. To akwai hadisin da ya zo kuma banda wannan, sai ka idar da sallah za ka yi subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10. Ya ce kana da tasbihi 50, sallah biyar kenan, kana da takabiri 50, kana da tahmidi 50. Ya ce kana da 150 a gurin Allah, kuma kana a diwanin Allah kana da lada 500,000. Ya ce amma kuma yana da wahalayi da mutum ya idar sai ya zambar ya tashi ko ya wata magana, to ya warware wannan. Ana yi shi za ka yi sauri ka yi kafin ka shiga wani abu. Wani mai yin wannan tafarki ne na tafiya aljanna ɗoɗar, babu wata kwana-kwana, ba gada-gada, babu wani turjiya ko titir-titir, babu. Sannan rayuwar yau da gobe ba yadda bacin zai kana ka yi. Sai ce to kuma ka zo kwanciyar bacci nan ma kuma shaidan zai zo ya dinga jijjiga mutum. In ka zo kwanciyar bacci kuma sai ka yi subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Sai ya ce a lafazinka kana da 100, a diwanin Allah kana da lada 1000. To ba abin da zai hana mutum tafiya aljanna sai rashin mutuwa. To na cikin azkaru da ake yin an zo bacci. Sannan Annabi alaihi salamu in ya zo kwanciyar bacci, kamar da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito, yana ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, sau uku yake maimaitawa. Sannan yana karanta Falaki da Nasi, yana kuma karanta Ayatul Kursi, yana tofawa ya shafa jikinsa. Nana Aisha radiyallahu anha tace lokacin da ya rashin lafiya wadda ita zai bar duniya, jikinsa yayi tsanani, in lokacin ya ita ce take karanta masa da kanta, amma in ta karanta to kuma sai ta tofa masa a hannunsa alaihi, sai ta ɗau hannun ta shashafa ce saboda albarka. Ba zan sawa nawa ba saboda nasa shine albarka ba ta da iyaka. Sai ta tofa masa, sai ta buɗi ta shafe jikinsa da shi alaihi salatu wassalam. To ana yi wannan Ayatul Kursi da khawatimu suratul Baqara, amanar rasulu, suratul Ikhlas da kuma Falaki da Nasi, sai mutum da ya karanta su. Wani gurin kuma ana karanta har qul ya ayyuhal kafiruna. An karanta da qul huwallahu sai zama bara'atun minash shirki wa bara'atun minan nifaq. Allah ya wanke mutum daga kafirci, wanke shi daga munafunci. To na cikin azkaru. Sai kuma ladabi na 21 shine idan mutum ya gamu da cutar rashin bacci, sai kwance bacci ya kasa. To shi kuma an karɓo hadisin Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, yace rashin bacci ya kama shi. Sai ce ya Rasulullahi, rashin bacci ya kama ni. Sai manzala mai tsira da rashin Allah ya ce ala u'allimuka kalimatin idza qultahunna nimta, wana ga maka kalmomin da ka faɗa ba za ka yi bacci? Ya ce bala, ko kuma eh haka ne. Sai ce qul Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azallat wa rabbal ardina wa ma aqallat wa rabbash shayatin wa ma adallat kulli jaran min sharri khalqika kullihim jami'an an yafruda alayya ahadun minhum aw an yabga alayya azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghayruka. To ce haka zaka faɗa. In kana yin wannan shikenan wannan rashin baccin sai ya rabu da mutum. Idan kuma firgita ce, mutum yana kwanta sai firgita, shi kuma Annabi ya ce sai mu ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayadini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan ita ake yi idan mutum ya kwanta bacci firgita yake. Sai kuma ladabi na 22 shine lokacin farkawa daga bacci. Idan mutum ya farka daga bacci cikin dare, ko asuba ba ta ba ko asuba ta, yana farkawa, to abin da zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sannan ya ce Allahumma gafirli. In mutum ya faɗi wannan to Allah zai masa gafara.
In kuma addu'a yake da ita, wani abu da ya sa a gaba yake so ya cimma, in ya roƙi Allah bayan ya faɗi wannan da ya farka daga bacci, to Allah zai amsa masa. In kuma har ya daure kuma ya ɗebi ruwa ya alola, in ya sallah ko raka'a nawa ce sai an karɓa. Kaga muna da magani na karɓa addu'a kenan. In dai ka farka daga bacci cikin dare kana yin wannan kalmar shahadar, to duk abin da ka saka a gaba na buƙata ta alheri roƙi Allah, ka roƙe shi kai salati ga Annabi alaihi salam, kenan. In zunubi mutum ke son a yafe masa sai ta neman gafara. In iyaye da kakanni da waye ne shi ke, wata musifa ce ta samu ƙasa ko tewa ne ya roƙi Allah ya janye ta, Allah zai amsa. In kuma ya tashi ya sallah, to Ubangiji zai karɓi wannan sallar tasa. To sai ladabi na 23 shine idan akwai yara a gida, to a bambanta tsakanin kwanci gurin kwanciyarsu, maza da mata. In suna ƙanana suna kwanciya guri ɗaya, da an ga sun fara datawa, warewa mata gurin kwanciyarsu daban, a warewa mata gurin kwanciyarsu daban. Sannan kuma kar a dinga haɗa su, ko an ware matan kar a dinga haɗa su a shimfiɗa ɗaya su dinga kwanciya jiki na jikugan jiki. Tun suna ƙanana ake so a koya musu iffa, kamewa, yadda kuma ba za su faɗa cikin tuhuma ba a rayuwarsu. Wannan ladabi ne na Annabi alaihi salam, ya ce fariqu bainahum fil madaji, ku raba tsakanin yaranku a wajen kwanciya, musamman maza da mata, saboda a samu tarbiyya ta jin kunya da kuma kada wato abubuwan tuhuma su dinga faruwa. Kada ɗa namiji ya fara gane ya mace, ya mace ta fara gane ɗa namiji tun suna ƙanana. Wannan tarbiyyar musulunci ce haka ake. To wancan da na faɗa ta cikin dare ce. To sai ladabi na 24 shine idan mutum ya farka da asuba sai ce alhamdulillahi lazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Shikenan. Kuma yana iya karanta suratul Ali Imran tun daga inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim har zuwa ya allazina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Mutum yana iya karanta su ga baki ɗaya in ya farka da asuba, shikenan, sai kuma ya tafi ya shiga abin da kuma aka ɗora shi. To sai ladabi na 25 shine wanke hannu bayan an farka daga bacci. Idan mutum ya tashi daga bacci da asuba, ba a so ya fara dadimar abu ko ka zo ka zuba ruwa a fuska, a'a, fara sa ruwa ka wanke hannunka na dama da na hagu tukun kafin kai komai, ko kama ruwa. Mutum kar ya fito da asuba ya tashi kurin ya tafi wani ɗaki ya bawali ya ɗebi ruwa haka ya wanke gabansa, a'a, kana tashi fara wanke hannu. Domin in mutum yana tashi yana wannan, duk abin da ya same shi shi ya siya, ba a yi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan sai kaza a dukkan min nawmi falyaghsil yadahu qabla an yadkhilaha fi wudu'ihi fa inna ahadakum la yadri aina batar yaduhu. Ya fara wanke hannun kafin ya shigar da shi cikin ruwan da zai alwala, domin ɗayan ku bai san ina hannunsa ya kwana ba. Saboda haka wannan ita ce koyarwa ta Annabi alaihi salamu, in mutum ya tashi ga abin da ya kamata ya yi. To ladabi na 26 shine ba zan tsaya a kansa, shine baccin kailula wanda ake a lokacin garji na rana. Wannan shine bacci na sunna na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan bacci ne da yake taimakon yara ƙanana. Ta da shi ƙaramin yaro da ta aka haife shi bacci ne aikinsa, yana ƙara girma ne baccin, sanwa baccin tana raguwa, yana ƙara girma tana raguwa. Bacci da rana aikinsa ne, da daddare aikinsa ne, ko ba a fiye son a hana shi ba. A bashi ita yin abinsa, yana ƙara girma ne, yana ƙara canza, musamman baccin rana. In an yi shi aka tashi daidai wannan gaba shi kenan zai sa jikinsa ya lafiya su ƙaru. Kuma yana taimakon tsofaffi, shi ma sukan samu ƙwarin jiki shi ma. Sannan yana taimakawa wajen farkawa da asuba da wuri ba tare da mutum ya tashi da kasala ko cikin dare ko da safe kuma ya tashi yana wani abu ba. To wannan su ne ladubba. Sannan na addu'ar Wato farka daga baccin nan da asuba, an san Annabi alaihi salam ya ce mana duk wanda ya kwanta bacci, Iblis yana masa kulli guda uku, kamar zare, sai ya kulla guda uku, sai ya sa mutum aka ɗaya a goshi, ɗaya a tsakiyar ka, ɗaya a ƙiya, sai dinga jijjiga mutum. Lailun ɗawilun farko bacci da dare yana da tsawo, ci gaba da baccinka, ba ya san a farka, dare da tsawo, yi baccinka, yi baccinka, yi baccinka. To idan mutum ya farka daga bacci, bai isa ya kwance wannan kullun da hannu ba, ko a ɗauke shi a dinga wujijjiga shi ya kwance, ba zai ba. In ka ga wannan ya kwanta, sai abin da Annabi alaihi sai faɗa shi zai kwance shi. Ya ce in mutum ya farka, in ya ambaci Allah kamar wannan, Allahumma alhamdulillah zai ahayana ba'da ma amata na ilayhi nushuru, kana faɗa wannan kullun da yake goshinka ya fita, ya warware. Kana yin alola, kullun da ke tsakiyarka ya warware. Kana yin sallah kamar raka'atul fajri, wannan dai kullun ya kun warware. Don ka je ka sallah asuba, shikenan, sai ka tashi ka ji ka wasai, zuciya lafiyayya, ba komai a cikinta. To sai abin da kuma na wuce, a lokacin da ake kwanta bacci kuma ake wannan addu'o'i na kwanciyar bacci, akwai ladabi da ake so mutum ya kiyaye, shine kar ka kwanta da wani mutum a zuciyarka. Kar ka kwanta da wani a zuciyarka, ka cire komai, ba gishi ba gillu, ba ka kwana da za ka tashi kai wani kaza, ka kwanta kana kwafe da wani. Wannan shine mafi alheri a dukkan laduba wanda ake son zuciya ta gyaru, shine jauharinka ya zama ingantacce, sakanan kuma ɓawon da yake jikinka shi ma ya zama ingantacce. To wannan su ne abin da zan iya cewa. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu amfana da wannan ladubba da Annabi alaihi koya mana. Sannan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da alheri irin wannan gudunmawa da ya ba wa alam. Sannan Allah ya saka wa sabon Annabi alaihi da alheri da su suka koyi wannan kuma suka riƙe, suka isar da amana. Sannan ya saka wa malaman musulunci na gaskiya da alheri wanda suka riko wannan suka rubuta mana, amma ma muka zo muka samu. Sannan kuma Allah ya hore mana aiki da shi, Allah ya hore mana ikhlasi, Allah maɗaukin sarki ya cika mana da imani, Allah ya mana gafara, Allah ya ɗora al'ummar musulmi akan koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.